Shi dai wannan shiri na NG Cares wani yunkuri ne na gwamnatin tarayya na rage ma al'umma raɗaɗin tattalin arzikin da suke fuskanta da kuma ƙoƙarin ganin an samar da dama ga kowa ya bunƙasa sha'anin rayuwarsa. A yayin da yake buɗe wannan shiri zagaye na uku a jihar Zamfara, sakataren gwamnatin jiha Abubakar Muhammad Nakwada ya ce gwamnatinsu tana da ƙudurin inganta rayuwar al'umma ta ƙarƙashin fannoni guda shida da suka hada da tsaro,
Zamfara State has a comparative advantage in agriculture.
Da tattalin arziki, da ilimi, da kiwon lafiya, da noma, da kuma ayyukan bunƙasa ƙasa. Sai ya ci gaba yana cewa Gwamna Dauda Lawal ya tsara shirin samar da ayyuka ga akalla mutane 2,850 da raba kayan noma ga manoma 24,000 da kuma tallafa ma masu ƙananan kasuwanci su 10,000. Hakanan ma gwamnati za ta gyara kuma da samar da kayan aiki ga makarantun gwamnati guda 60 da kuma asibitoci 30, duk a ƙarƙashin wannan shiri na NG Cares. Sai ya nemi goyon bayan al'umma domin wannan shiri ya yi nasara. A sakonansu na fatan alheri, mai martaba Sarkin Kiyawan Kauran Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha da mai martaba Sarkin Kwatarkwashi Alhaji Abubakar Ahmad sun yi fatar za a ci gaba da kwatanta adalci wajen aiwatar da wannan shiri kamar yadda aka saba.
Cewar su suka zama na ɗaya daga cikin jiha 36 da aka ba waɗannan kuɗaɗe har Abuja suka yi nasara, wanda dalilin wannan ne wannan first tranche da aka ba su aka ƙara masa second tranche wanda suka samu 5.2 billion.
Da Masiri mun ga abokanmu sun zama millionaires, amma ba su tsira ba saboda talaka sun taɓa su. Mu kuma nan ba mu samu komai ba ma'aikata, amma talaka muna da mutunci gare su duk inda muka je.
Samu halartar masu ruwa da tsaki daga kowane lungu da sako na jihar nan. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,